Kana iya daga senior lecturer kana iya biɗa promotion zuwa professor, kuma kana iya tsaya kai reader sannan ka tai professor. So in ka gamsu da cewa kana da cancanta, so kana iya da senior lecturer ka biɗi professor. Kuma alhamdulillah abin da ni kenan kuma.
Masu kallonmu da kuma sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Dandalin Jarumai, shirin da ke zo muku daga tashar Amhar TV da ke YouTube channel, Facebook da kuma TikTok. Bashar M. Umar Tureta suna nake farin cikin kasancewa da ku. A wannan makon za ku ji mu tare da tattaunawa da Farfesa Attahiru Ahmad Sifa, mataimakin shugaban jami'ar jihar Sokoto a sashen mulki, kana kuma babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Usman bin Fodiyo da ke garin Sifawa. Ga tattaunawa sai ta kasance tare da Nuhu Abakar Dambuwa.
Gehen boko ana can ana yi, sannan aka gwagwarmar siyasa. Ita siyasa tun lokacin da muka shiga siyasa wuyar shiga gare ta a hita. Sannan ko bayan haka makasudin shigan mu siyasa saboda ya samar da gyara. Tunanin abubuwa sun lalace, kuma muna ganin cewa mutanen ga waɗanda ka harka ga duk dai mutane na ba wasu aljanu na fitowa abin gaba. To maimakon a koma gehe kana maganganu ko kana ɓaci-ɓaci, to don me baka shigowa ka samu dama ka ga irin gyaran da aka iya abin ga. To sai dai abin wanda mutum ka cinka tai ba haka nan ke ba, in shigo zai fahimci cewa ruwa na masu faɗi, sana'a ta mai matuƙar wahala da abin ga. To amma dai fahimta cewa ko shi abin da Allah ya wajabta muna mu yi abu bakin abin da muka tsayawa, to shi ka sa ba mu damu ba mun ka ci gaba. Don ba ka iya tahowa ka gyara komi lokaci kaɗan, kuma in ka to bakin abin da Allah ya baka damar da ya baka nan zai tambaye ka. To shi yasa ma a ganin cewa dai har yanzu lallai ita siyasa ta riga ta zalla lura ga al'umma. Ko ka ki ko ka so, tsarin siyasa shi ake sama, shi ka samar da shugabanni. In kai kana ganin kila kana dan da wani salaha da ka koma gehe, an ka ban mutanen da aka ganin cewa wani abu da aka tunani na ya kamata ko bai kamata ba, ba su tunani, an ka ce abin musu su ci karensu ba babbaka, to abubuwan za su yi ta taɓarɓarewa. Amma ai har kai da kaka tunanin wani abu ya kamata wani bai kamata ba, in ka shigo kila ka samu dama, to duk da aka tunani, duk da an ka yi kila ana tunanin dan samun gyara, to bakin abin da ka yiwa in ka samar da shi, wani wanda ba kai ba a inda yake samar da wannan, kowa ya ba tashi gudunmuwa, to system ɗin yana iya gyaruwa. To ƙarƙashin wannan dai sai sa har yanzu ba mu ita cikin gwagwarmaya ta siyasa ba. So ɓangaren iyali, ina da mata guda da 'ya'ya guda huɗu. So for now dai su akwai, insha Allah. Ba mu sa abin da gaba za ta yi hasuwa ba. To a musu mama, akwai Ahmad, akwai Maryam, akwai Ruqayya, akwai Ummul Khair. In ina nan Sifawa lokacin ina zuwa wajen marigayi Malam Sa'idu, in mun koma makaranta ina koma can wajen Malam Babba. So kusan waɗannan littattafan duk ga tsakanin su na karance su, abin da shahi ashariya da abin da shahi Lawali da Sani. A lokacin da na fara karatun muƙama, to tsakanin waɗanga malaman biyu ne karatun muƙama gare su. Kuma abin da ya shahi shu'ara, lokacin na karanta wani sashe na daga Malam Isa Talata Mafara da nahawu da tafsiri, inda yake kusan gare shi na fara karatun tafsiri, Malam Isa Talata Mafara. Amma abin da shi nahawu tsakanin Malam Bashiru da shi marigayi Malam Sa'idu. Akwai wani babanmu nan Danca da Malam Kasimu Danca, da lokacin muna COE, lokacin da muka fara karatu undergraduate, abin da shi musalal hadis da nahau na fara koyo ga gare shi. In na dawo gida kuma in ci gaba. So karatun addini dai ga wannan lokacin na boko tare ka tiya. Ina iya tuna musamman lokacin da muka fara karatun undergraduate. Sannan tun da safe 'ya'yan asuba sai na tai makaranta ta addini nan Rugawaro wajen malam. Sannan in zan tahowa aji kuma da littattafai na nika tahowa da karatun addini. Su Malam Kasimu, su Malam Nura da sauransu. Su kuma in mun taho makaranta duk sanda ba mu da lecture za mu zauna mu yi karatun addini.
Sai an ka tashi kuma sannan naka zuwa irin wajen su Malam Bello Yabo, su Malam Isa, su Malam Mai Hankali na. So ga wannan lokacin dai sadda ina karatun undergraduate na digiri, kusan karatun da nake na addini ma na boko, don na mai da hankali ma ga karatun na zaure. Irin su ga yini kila ina iya zuwa makaranta shidda. Tun da safe kayan in hito sai na tai makarantar Rugawa. In na taho da akwai malaman da muka karatu cikin makaranta da su. In rana ta yi kusan azahar sannan na nika wucewa Guyo lokacin wajen Malam Bello. Da nan in na tashi wajen Malam Bello in wuce makarantar Malam Isa. Sannan da baya in dawo makaranta kuma akwai wanda muka karatu. Irin Asibit da Lahadi, irin Malam Mai Hankali da Malam Umar Bagara ina zuwa wajajensu. Sannan daga baya kuma lokacin da na fara karatu ga Malam Abu Huraira. So ga wannan lokacin gaskiya, saboda duk lokacin da kowane irin karatu haka akwai sadda ya ka kama ka ko ya shiga ranka, sai zan in ba shi kai baka jin daɗi. So ga wannan lokaci kuma saboda ganin bokon bai da wahala, ko da muka gama NCE muka koma digiri sai na ga abin kawo wasa, don babu wani abu da ka gani sabo wanda zai baka tsoro ko kuma. So gaskiya lokacin undergraduate karatun da ni na addini ya na boko, saboda bokon gasar nan na ɗauki babu wata can duniya ciki. Amma da gaskiya karatun da mun kai na NCE, malaman mu ga wannan lokacin, duk lokacin da mu ni tuna da su ina jin daɗi kuma ina yi musu addu'a. Don ga wannan lokaci ana karatu. Wasu abubuwa da mun kai ga NCE lokacin digiri ba mu yi su ba. So saboda haka kaga sai karatun ya zanna digiri da mun ka to ga wannan lokaci wanda ya NCE bai ganin cewa wanda adda digiri yana gwada mai wani abu in dai ga abin da ya karanta na. So shi yasa ga wannan lokacin sai zama na mai da hankali ga zuwa zauruka wajen karatun addini fiye da boko. Kuma za a ga har masa zama hukuma wasu abubuwa da mun kai tun lokacin NCE, za a ga wannan lokacin da ya zan irin su Dr. Kwere, irin su Malam Dangana, irin su Dr. Fagomi, Dr. Afa da sauran dai manyan malamanmu a nan COE, gaskiya sun yi mana ƙoƙari ƙwarai da gaske, sun karantar da mu. So wannan dai gaskiya shi ya bani ƙarfin gwiwa, sannan sai zan na ma mai da hankali na ga karatun na addini. Shi boko ina ganin ba sai na karanta ba. In dai na ta an kai lecture da ni, to ina ganin shi kenan. Duk ɗan abin da na samu na karatu, to ina ganin na wadatu. So har dai zuwa da baya kahin harkokin kasuwanci, sannan daga baya siyasa su ɗauke mana hankali. Wajen Malam Bello Yabo kusan hadisi mun ka ba da ƙarfi gare shi da kuma wasu karatuka da yake da tafsirin da yake, amma dai karatun hadisi musamman Sahihul Muslim wannan lokacin shi ne karatu, sai sauraron karatuttukan wasu. Na amfana ƙwarai da gaske gare shi da sauran malamai irin su Malam Isa, wanda yake amfanin sauraron karatu wajen manyan malamai za su taimaka ma wajen gane karatu da kuma har gyara wanda ka yo baya. So da sauran dai malamai, alhamdulillah. So wannan dai sashen fiƙihu gwargwado mun karanta, sashen hadisi da sauran ɓangarora da musamman lugga. A da sadda na fara ina amfani da Kifayatul Du'afa, wanda ke ina tuna lokacin da na fara koyon tafsiri wajen Malam Isa da Diya'u na fara, wanda yake ba da shawara cewa ga wanda ya dacewa. So sai ni ɗauko Kifaya lokacin, alhamdulillah ina da shi, sai mun ka aje Diya'u, wanda yake kuma da baya na lura da haka nan. Saboda wancan shi a daidai da ƙananan almajirai. So wanda yake da baya kuma ga sauran wasu malamai abin da ya shahi tafsirin Jalalaini shi mun ka ba ƙarfi. Saboda kusan dai tafsirin Jalalaini shi na a madogara, duk da yake daga baya alhamdulillah bayan dai sauran tafsirai da aka yi na shi Diya'ut Ta'wil a fata da Malam Abubakar Hausare, sai zai na cikin littafin da na karatu waje ne abin da shahi tafsirin shi kai ne da nahau da sarfu da sauran waɗannan fannonin.
To amma dai tafsirin Jalalaini shine an madogara da na Kifaya. Wanga daga baya sai ya zan na lazimce shi, kasancewa eh dai a tawil ba. Abin da yasa duk lokacin da ayoyi sun ka shahi ahkam, za a ga cewa to da ya tawil ya yi warkarwa wanda yake, amma sauran tafsiri na ayoyi masu magana ga wasu fannona na rayuwa, za a ga cewa tafsirin Jalalaini yana iya isan mutum. Amma lokacin da an ka taho bayani musamman wanda ya shahi ahkam, to gaskiya tafsirin Jalalaini da tawil ba ka samu tafsiri nan da ya kusa tafsiri wanda ya hahaɗa abubuwa kuma ya summarizing da duk binciken da mutum zai yi. To sai dai kila ƙara bayani ko kuma ma'ambata wasu tafsirai ko malamai, amma dai galibi to tafsirin da tawil gaskiya ya ishe duk wanda zai tafsiri. Sai dai mu yi addu'a Allah ya gafarta ma magabatanmu gurgudu duk binciken da mutum yake tunanin wai zai taya ya yau. Eh, an riga an gama mai shi. Sai dai kawai nace ba da wasu misalai ko kuma maimakon ka ba da bayani don kula kila ka kawo nusus waɗanda an ka dogara gare su wajen hidda wannan hukuncin, amma dai hukuncin galibi za ka iske na ciki. To shi yasa gaskiya fahimtar wannan yasa daga baya sai ne mai da hankali ga wannan tafsirin, kuma ya zan wasu lokuta na amfani da shi. Amma da waɗancan tafsirin guda biyu, Jalalain da Kifayatu Du'afa, su a madogara na asali. To ka san nasara ita galibi ana cikin gwagwarmaya ake, amma mutane masu kallo suka iya cewa ga nasara, kila wanda suka gani fiye da kai wanda abu ya shafa. Nasara alhamdulillah, kusan duk abubuwan da an ka shiga an samu nasara gare su. Saboda mi ɓangaren dai karatu, alhamdulillah, duk abubuwan da an ka shiga tun daga firamare da sakandare sauransu an samu nasara. Firamare gwargwado an samu sakamako mai kyau. Na san lokacin da muka kare firamare, lokacin ni a matsayin general monitor, wanda ga wannan wani matsayi na hakimci wanda aka ba mutum. Madalla. A sakandare kuma gwargwado an yi bakin abin da aka iya yi. Na haɗa ma mun shiga cikin harkoki, kusan duk harkokin da aka yi muna shiga. Abin da shi press club, waɗanda gabatar da labaru lokacin assembly, ko kuma debate club, ko kuma abin da shi drama club, duk mun shiga, haka MSS. So amma dai abin da nika iya tunawa da shi lokacin da muka gama secondary, ga wannan lokaci shekara 2016 zuwa 2017, so na san a jihar Zamfara sannan tana sabuwa. So ni overall ga mock exam da an ka a jihar Zamfara ga sashen tarihi, ban mancewa da wannan, saboda ko da sakamakon ya hito muna gida. So lokacin da malamin mu ji labarin zan dawo, ranar da zan dawo sai da ya delegate su ɗalibai sun fita sun tarbo ni na cewa ran nan zan dawo, saboda to sai da ya sa ɗalibai an ka tarbo da cikin gari an ka taho da ni. So ga wannan shekarar ta 1997, na san ga mock exam da an kai jihar Zamfara, ni zo overall ga history. So nan kaga nasara ta. Haka na san lokacin da muka to karatun NCE, alhamdulillah, a department ɗinmu na tarihi ni ne overall a lokacin NCE, lokacin digiri haka, masters ma haka. So kuma lokacin ma da mun kai PhD waɗanda muka kare ta da su, so lallai examiner ɗinmu ya tabbatar da cewa aiki na was the best. So kaga waɗanda suna daga cikin nasarorin da an ka samu insha Allah. Ga abin da shahi SSCE kaji, NCE degree da masters da abin ga dai set ɗinmu, alhamdulillah, ni na samu nasara duk set ɗin da na kare. So wannan kaga nasara ta, alhamdulillah. Sashen aiki kuma ka wani ce ma mun yi aikin karanta su a primary school kafin mu dawo su inspector department, sannan kafin mu koma wanga sashe na jami'a, tun daga COE har zuwa nan. Kuma abin da naka iya tunawa, ko lokacin da an ka ɗauke mu a COE, so matakin da an ka ɗauke ni, an ɗauke ni mataki babba, saboda maimakon a ɗauke ni kila Assistant lecturer, an ɗauke ni lecturer 2. Lokacin da ni dawo, zai zan kawai equivalent grade wanda na baro a can primary, a can SUBEB kenan, ko a ce level 09 ga wannan lokaci. Saboda mi? Ko da na fara karatu a aiki wanga na lecturing, lokacin na fara rubuce-rubuce. Saboda haka ina da publications, ina da seminar papers. Ina tuna tun lokacin da muna shekarar ƙarshe kayan mu kare, lokacin na rubuta seminar da ni presenter a nan COE, wanda yake duk da yake an samu delay wajen presentation ɗinta, amma dai tun muna cikin karatu na rubuta ta. So kaga aikin jami'a shi abin da ya kaso kwazo na bincike, research. To kuma Allah ya sa ana iya wannan. So ko bayan wannan seminar da ni, ko lokacin da muna service, ina iya tuna muna service a Osun, lokacin na san conference, annual conferences da aka yi a nan COE, ina tahowa in presenting paper. A 2006 ina ganin first annual conference da an ka yi, na presenting seminar papers guda uku, wanda yake biyu daga cikin an publishing ɗinsu. Haka 2007 da 17. Kuma ko a can 2006 lokacin muna service, na san akwai seminar da ni presenter a can Osun. So waɗannan abubuwan dai suna aka so ga jami'a, kuma Allah ya sa ina da sha'awar su tun daga wannan lokaci. Ba ina yi don samun aiki ko ni promotion ba, ina dai sha'awar binciken matsala in to in yi bayanin ga abin da na gano. Kuma ina iya tunawa malamin Malam Dagana yana cikin waɗanda zan ce sun ka taimaka mana ga wannan tun muna NCE. Irin tutorials da aka bamu, mutum ya yi bincike to ya present a cikin aji, ka gama presentation a tsaya a yi ma tambayoyi. To wannan ƙwarai ya taimaka mana ga buɗe idanunmu na samun ƙwazo na ka ka iya yin bincike kuma ka iya defend abin da ka gano. So saboda haka ina tuna akwai conference sun ka nan 2001, duk da yake muna ɗalibai sannan, amma duk abubuwan da aka yi tare da mu an kai, da ni da abokaina muna ta kai da kawo tare da su, muna ƙara gani. Saboda haka lokacin da an fito za a conference, kaga shi wannan ya taimaka lokacin da har ji ƙarfin gwiwa na cewa an rubuta seminar in to in presentation, ina ɗalibi misali. So kuma lokacin muna service, har in ji cewa zan taho ba ma da seminar guda ba. Kila ka to kana just graduate, kila ka to conference da paper uku, ba wai guda ba. So kuma exam paper ɗin ga an yi publishing biyu ciki, the following year the same thing. Saboda ko da an ka ɗauke mu COE, ina da publications, sannan waɗanda suke ready publications ina da guda huɗu, bayan wasu waɗanda under consideration, ina da seminar papers. To saboda haka wannan sai sa lokacin da an ka ɗauke ni lecturer a COE, an ka ɗauke ni lecturer 2 maimakon assistant lecturer da an ka ɗauke duk wasu ire-ire na, saboda ina da abin da ba su da. Kuma wannan ya sa, so kaga wannan ya nuna min amfanin wannan. So da yake ina da sha'awa, ba bari ne ba. Lokacin da mun ka to university kai ne, kaga initially lecturer 2 an ka ɗauke ni, amma ne mun yi gwagwarmaya sosai na cewa ban yarda da wannan matsayin ba, saboda tun can kayan in taho in baro COE ina lecturer 1, ban yarda in dawo na a bani lecturer 2, sai dai akalla a bani lecturer 1 ɗina. So na san wannan mun yi gwagwarmaya sosai da hukumar jami'a ta hanyar daga baya a tabbatar da cewa eh, lallai kawai ni ce ina da cancanta ta bani lecturer 1, kuma aka tabbatar da wannan. So haka sauran promotion da an samu zuwa senior lecturer, shi ma lokacin da na gama PhD da experience ina da abin ga, sai zan na samu senior lecturer ba da wani wahala ba. Kuma bayan shekara 4 dama akwai wannan zaɓi, kana iya daga senior lecturer kana iya biɗa promotion zuwa professor, kuma kana iya tsaya kai reader sannan ka tai professor. So in ka gamsu da cewa eh, kana da cancanta, so kana iya da senior lecturer ka biɗi professor. Kuma alhamdulillah abin da ni kenan kuma an samu nasara, saboda na san cewa abin da dai aka buƙata so ina da shi. So waɗanda kaga alhamdulillah suna cikin nasarar da za a iya cewa an samu. Duk abin da daidai a samu, ko gehen karatu ko gehen aiki, alhamdulillah ba wanda ban samu ba.
Tun da gehen karatu, gwargwado ga wani ce ma secondary school ina iya tuna na yi overall a mock gehen mu na history, wanda yana cikin abin da ya motivating dina ga karatun history. Kuma a NCE da undergraduate da ma postgraduate, kuma wannan nasarar dai ga set ɗinmu na yi maintaining ɗinta. So gehen aiki ma da an ka to kuma alhamdulillah, kasance abubuwan da aka buƙata, kaga duk waɗanda an ka ɗauke mu tare a jami'a, so ni na fara kammala karatun PhD cikinsu, so kuma ni na fara zama professor a cikinsu. So kaga duk waɗanda nasarori na, alhamdulillah. Duk da yake ba wai ana cikin gwagwarmayoyi daban-daban, ko don ko da ne karatun masters muna cikin zahin gwagwarmayar siyasa ta CPC, sannan kusan ita ma ta kawo delay ga in kammala masters ina wanda ya kamata, saboda muna cikin gwagwarmaya. PhD ma da an kai muna cikin gwagwarmaya. Da lokacin da an kai merger, an kai APC 2013 zuwa 14, kuma sannan muna cikin karatun PhD. So wanda bai kusa da ni bai iya gane level na commitment dina da participation dina ga siyasa, saboda siyasar cikin gwagwarmayar ta mun ka shigo. Lokacin da muka gama wancan CPC, faɗa na muka da gwamnati, ta ga rigima ta muka kwaso da ƙarfin mu. Kana matashi ka ce shi jami'a da aka kake kun kana haɗa da gwamnati. Tsarin siyasa wani abu na mai shawa, amma akwai wahala ƙwarai. Yaro ya shiga zai ɗanɗana kuɗa sai ƙwarai da gaske, saboda tsarin siyasar da an kai an yi shi, an gina shi bisa tsari na zalunci, ba na adalci ba. Don yadda ana sa addini gaba da adalci da abin zai sauƙi. To amma tun da tsarin zalunci na, kowa da ƙarfi sun yake rinjaya wanda bai da ƙarfi. To wannan shi yasa lokacin da muka shigo cikin wagga merger, mun kai fafutukar da muka yi aka kafa gwamnati 2015, cikin wahala mun kai ta, don muna cikin jam'iyya kuma amma ana yi mana kallon yan adawa, kasancewa mun hito da wata jam'iyya da aka kallon jam'iyya adawa. So ba cikin hutu muke ba har yanzu. Siyasa muna ta cikin wahala, saboda ba a kallon mu matsayin waɗanda ana, har yanzu ana mana kallon yan adawa. To kaga cikin wannan irin ƙalubalen na kuma ciki ne na mun kai karatun, kuma Allah ya sa mun kai nasara. So kaga ga irin commitment din da na san rigimar da na jawo da ta siyasa da ta aiki, to na san alhamdulillah gwargwadon nasarar da na samu, duk da yake bata kai da na so ba, to sai in ce alhamdulillah an samu nasara, don it's not easy ya zan kana da wannan commitment na siyasa kuma haka yin karatu kuma haka gama cikin lokaci. To wannan gaskiya ka wani ce ma samun foundation yana cikin abin da ka taimaka mutum, don tun lokacin da muka gama NCE ni gaskiya ban sake jin wata wahalar karatu ba. Eh, ban tsaya na huta ba in ka lura gaskiya, tun da na gama NCE, shekarar da na gama NCE sannan na ci gaba da digiri. Kowanne an samu ƙalubale sosai, don wurin aiki na sun so su hana ni, ganin cewa ya kamata in shekaru, amma na ce a'a, sai dai in ba aiki ga wannan lokaci, amma dai ban bari ni.
A madadin Nuhu Abubakar Dambuwa da ya zanta da shi, ni Bashar M. Umar Tureta nake ce da ku ma'assalam.